إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى ما البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, wanda Allah cikin ikonsa da ƙaddarawansa da rahamansa da jin kansa ya ƙaddari rayuwarmu da isowa wannan wata a matsayin 1 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026. Mun gode ma Allah madaukakin sarki godiya mara iyaka, wanda ya ba mu aron numfashi da imani da lafiya har muka halarci wannan rana a daidai lokacin da da yawa daga cikinmu an yi jana'izan su a matsayin matattu, a daidai lokacin da da yawa daga cikinmu suna kwance a asibiti, wasu ma ba su san inda halin da suke ciki ba, wasu suna raye amma rashin sukuni da kwanciyar hankali ta jarabawa da musiba da fitina ta sa ba ma za su iya zuwa balle saurari karatu ko su wani abu na ibada ba. Lalle wannan godiya ce mara iyaka wanda ya dace dukkanin musulmi ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin waɗanda suka riga mu ba mun fi su dabara ba ne, ko mun fi su ilimi, ko mun fi su ƙarfi. Lokaci ne ya yi kuma an zo iyaka dole a tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a duk lokacin da za a buɗe tafsiri a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City, mukan yi takaitattun bayanai waɗanda suka shafi wasu al'amura da kuma tsarin yadda tafsiri yake kasancewa na shekarar da za mu shiga. Domin kowace shekara galibi mukan yi la'akari da yanayin a yadda shekarar ta zo ne, sai ya zama tafsirin ta tafi da irin tsarin abin da shi jama'a da al'umma suka fi buƙata daidai gwargwado. Amma kafin komai mukan yi amfani da dama mu yi ta'aziyya na wasu rayuka da aka rasa daga bara kafin bana, ba don komai ba sai don darajar da ke cikin wata, kuma da kasancewan ta'aziyya dama wani abu ne wanda komun tsawon lokaci ana iya yinsa, sannan kuma da yin addu'a a gare su domin fatan mu ma idan namu ta kasance mu samu wanda za su yi mana. Lallai an yi rashe-rashe a wannan ƙasa waɗanda sun cancanci duk wani musulmi asalin wato ya shiga taitayinsa ya ƙara kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mutane da yawa da aka rasa su, amma za mu kawo a gurguje saboda yanayin lokaci, ya zamto cewa mun ambaci wasu daga ciki kuma mun musu addu'a gaba ɗayansu. Na farko shine rasa tsohon shugaban ƙasa da aka yi, wato General Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa na wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un, dukkanin ɗan adam suna kuskure, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suka tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ba wanda za a tasa shi gaba sai an same shi da kurakurai. To don haka wannan ya sa muke addu'a a gare su, duba da cewa mun aminta da cewa tabbas sun yi kurakurai, sai dai fatan Allah ya yafa kurakurai ɗin. Kuma wannan shine abin da mu ma muke fatan Allah ya mana a ran da za mu haɗu da shi. Sannan akwai mutum na biyu shine Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, wanda shi kan bai ma jima da rasuwa ba, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Akwai Alhaji Usman Manga ɗan makwayan Gombe, wanda wannan bawan Allah duk wanda ya san tarihin rayuwarsa ya san mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai hali na dattaku da ƙaunan al'umma da talakawa.
Daga cikin aikin da ya na ƙarshe wanda ya bayyana a sarari shine iftaru sa'im da ya yi a watan Ramadan. Wancan Ramadan da ta wuce yana raye, haka ya tara matasa da mutane a gidansa masu ƙaramin ƙarfi, ya yanka musu raguna da shanu, aka shirya musu buɗe baki. In ka bi bidiyon har yanzu yana nan, za ka ga shi ke ɗauka abinci ya kai ma mutum da kansa ya bashi ya ci. Ba ma za ka gane shi ne ke da wannan dukiyar ko shi ne ke wahi ne ke shirya wannan hidiman ba. Ashe ban kwana yake da gidan duniya. To gashi yau Ramadan ta zo, amma mai girma ɗan makwayan Gombe kuma an taɓa ƙasa. Lokaci ya yi. Muna roƙo Allah ta'ala ya mishi gafara, Allah ta'ala ya sa aljanna ta zamto makoma a gare shi. Mutum ne wanda Allah ya sa mishi son Alƙur'ani da ma'abota Alƙur'ani. A duk ranar 26 ga watan Ramadan, kun san akwai magana mai ƙarfi da ke nuna kusan ita ce daren Lailatul Qadari. To yakan shirya buɗe baki na mahaddatan Alƙur'ani. In dai kai mahaddaci ne, za ka shigo ka ci ka sha, sannan ka fita da wata envelope mai nauyi a tare da kai, wanda lallai musamman in kai tuzuru ne, to ta ishe ka hadda kayan sallah. Ina gaba na ma tafsirin namu sai mun kwadaitar akan aure ba, dan na ga kaman adadin ya nunnunku a gaba na fiye da bara na manya masu gari. Yawwa, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya baku nagari. To ba tare da tsawaita ba, kamar yadda na faɗa, an yi rashe-rashe da yawa. Allah ta'ala ya cikin dukkan wanda suka riga mu. Akwai kuma jaje da ya zama dole mu yi shi a tsakanin nan, shine gobara da aka yi a kasuwar Singa ta jihar Kano, wanda wannan gobara ko bata kona dukiyarka ba, inda kai musulmi ne, ta kona zuciyarka. Lallai duk wani musulmi ya ji zafin abin da ya faru da 'yan uwanmu a jihar Kano na wannan rashi na dukiya da suka yi. A cikin wannan gobara akwai wa'azi mai tarin yawa gare mu da su wanda abin ya faru a gare su, amma abu ne wanda yake da zafi ƙwarai da gaske. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala kuma ya sa ya zamto kafara ne a gare su bayan ya maida musu da wadata ɗin. Na gani a kafan yaɗa labarai, duk da ban iya kiyaye sahihancin maganan ba, shine gwamnatin tarayya an ce ta ba su gudunmuwar naira biliyan 5. To idan har haka ya tabbata, gwamnati ta cancanci a yaba mata a wannan babi. Kuma idan ma haka bai tabbata ba, to muna kira ga gwamnati ta aikata haka ɗin, saboda taimakon mutumin da yake ɗan kasuwa ne taimakon al'umma ne. Wani lokaci da ka taimaki wanda bai da sana'a, gara ka taimaki mai sana'a a hannunsa, saboda shi mai sana'an ko an ƙi ko an so sai wasu sun ci a jikin shi. Amma shi mara sana'a in ka ba shi dukiya, wani lokaci lalacewa ma take yi, shi ba za ta tsaya a hannun shi ba, ballantana wani ya ci. To kaga wannan kasuwa ta jihar Kano, jihar Kano ko zuciyar arewa ne a babin kasuwanci. Ba mu da wurin da ya kai mana jihar Kano da irin alkhairai da albarkatu da ake samu na sana'a a cikinta. Saboda haka muna kira ga gwamnati, idan har wannan abu ya tabbata, to muna godiya a madadin yan uwanmu na jihar Kano, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Idan kuma bai tabbata ba, to muna kira akan cewa tunda an kyautata muku zato, to gwamnati gwamnati ce, ya kamata ta nuna cewa ita gwamnatin ne, kuma ta yi halin girma, ta yi ma abin da ya fi haka in za ta iya. Allah ta'ala ya sa kafara ne kuma ya tsare mu baki ɗaya. Sai gaba ta biyu na shimfiɗa da za mu yi shine inda tafsirinmu na bana zai sa gaba, bi ma'ana wurin da za mu fi ba da ƙarfi a ɓangaren tafsiri. Kamar yadda kuka sani, Alƙur'ani shakundum ne. Tafsiri ko kullum ake yin shi, sai dai kai abin da za ka yi ka tashi. Sannan kuma wani abin kafin ka faɗe shi, wani ma ya faɗi abin da ya fi shi. To dukkan mai tafsiri galibi za ka ga akwai usulubin da yake wurin isar da saƙon shi, za ka ga wani kuma akwai inda yake mai da hankali a tafsirinsa. So wannan yana daga cikin alaƙa abin da mu ma za mu iya ƙoƙarin daidai abin da Allah ya ba mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ba malamai ba. Na farko shine bayyana ingantacciyar aƙida ta musulunci, saboda fitintunu da suke faruwa na addini suna da yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin addu'a yana cewa: "Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina." Saboda haka Sanin abin da Annabi sallallahu alaihi ya rayu a kai, da abin da ya kudurce, da abin da sahabbansa suka rayu suka yi imani da shi, shine wajibi na farko da muke ga ya dace, saboda duk mutumin da Allah ya sa ya samu ingantaccen imani, to ana samun sarar tsira duniya da lahira. Sai gaba ta biyu da za mu mai da hankali a kai shine fito da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda waɗannan sahabbai wanda ya tarbiyyarsu shine mutumin da ya fi kowa alkhairi a ban ƙasa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu tare da su, ya shaide su, ya girmama su, duk da shine mai girma amma ya girmama su saboda musan matsayinsu, ya kuma haramta a ci mutuncinsu. Ya ce la tasubbu ashabi, da ɗai kada wani ku ya buɗi baki ya zagan mun sahabbaina, inda ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu ya koma zinariya. Dutsen Uhudu suka ce da girman shi da faɗin shi ya kai kusan kilomita 8 ko 9. Da za a mai da shi gold, zinariya, ka ɗauka gaba ɗaya ka ce gashi ka ba addinin Allah fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi ce idan sahabi ya zo da loka ɗaya ta shinkafa ko ta gero ko ta dabino ko rabin loka, ya ce ga nashi shi ma fi sabilillah, ya ce Allah ya fi son nashi fiye da naka, kuma ladan shi ya fi naka wurin Allah. To kuma za ka fahimci hakan ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi ya yi mu'amala da su, ya karɓi aure daga gidansu. Ba za ka karɓi aure a gidan mutumin da bai da mutunci ba, ba kuma za ka karɓi aure a gidan da ka san ba gidan ƙwarai ba ne. Annabi sallallahu alaihi ya auro a gidan Sayyidina Abubakar, ya auro a gidan Sayyidina Umar, ya shiga gidansu Abu Sufyan, duk ya auro 'ya'yansu. Sannan ka gane cewa ba karfa karfa ya musu ba, yadda da su yayi, shi ma sai ya ɗauka ya ba Sayyidina Ali, ya ɗauka ya ba Sayyidina Uthman. Hadda ta rasu ya ƙara ma Sayyidina Uthman. Kaga aure ba inda za a yi a baka mata ta mutu a sake baka wata a gidan, sai idan an yarda cewa zama ya daɗi. Saboda in zama bai daɗi ba, cewa za su yi an yadda ƙwallon mangwaro an huta da guda. Allah ya ji kan marigayiya. Ka ce ai ga kanwanta ta gama NCE, a ce wani ne ya yi tambaya, kuma ba wanda ya tambaya, kawai kai ɗin ne, ba aminta da ka shigo daga ciki ba. To Annabi sallallahu alaihi ya ba sai na Uthman ta biyu, haka ta rasu, ya ce da shi inda akwai ta uku da sai mun baka. Da wannan aka naɗa masa sarautar Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu. To Annabi sallallahu alaihi ya rayu da su, yayi jihadi tare da su, yayi sallah tare da su, yayi azumi tare da su. Sun yi kurakurai a gaban shi, ya gyaggyara kurakuran. Sun yi kurakurai, ya roƙa musu Allah gafaran kurakuran. Waɗannan mutane ko shakka babu koyi da su daraja ne. Fatashabbahu illan takunu mithlahu. Duk in ka ga mutumin kirki, to kai kamanceceniya da shi, in baka zama kaman shi ba, kai ƙoƙari ka kamanta, domin kamanceceniya da mutum mai daraja shi ma daraja ne. Allah ta'ala ya datar da mu. To sai abin da ya shafi bayar da gudunmuwa wurin haɗin kan al'umma, saboda a wannan shekara da shekara mai fuskantowa, bi ma'ana a wannan Ramadan da Ramadan mai zuwa, lallai al'umma musulmi suna buƙatar su dunkule, su fahimci ciwon kansu, su zama abu ɗaya, saboda shekara ne da za a magana ta mulki da zaɓe, magana ce ta ko ta zarce ko ta lankwashi. To al'umma na buƙatar shiga taitayinsu wurin kallon mai gobensu zai iya haifar musu. Ba kuma hakan zai yiwu ba, dole sai mun haɗa kanmu, dole sai mun fahimci bambancin da ke tsakaninmu da junanmu, dole sai mun yi haƙuri da junanmu, saboda matuƙar zo mu zauna sai aka ce ne zo mu saba. So saboda haka wannan tafsiri zai iya ƙoƙari wurin ba da gudunmuwan ganin al'umma sun zama al'umma guda ɗaya. Ba wai muna nufin ra'ayin kowa ya koma ra'ayi ɗaya ba, a'a, ya zamto zan iya fahimtar ka in girmama ra'ayinka da fahimtarka, ka iya fahimta ta ka girmama ra'ayina da fahimta ta, ko da ba za ka dawo kan abin da nake kai ba. Saboda galibinmu idan siyasa ta zo sai kaga kamar ba mu san darajar junanmu ba. Za ka ga yadda muke shiga alfarman junanmu da harshe, ka ji zage-zage da cin mutunci, kamar ba mu ne al'ummar da aka saukar ma da Alƙur'ani, aka aiko mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai abin kan wuce haka, har makami akan ɗauka a kashe rai saboda kawai manufa ta duniya, wanda abin da ya fi duniyar na ya riga ya haɗa mu shine addinin Musulunci. To akwai buƙatan tun nesa da ƙofa a rinka jan hankalin juna, ana ma juna nasiha akan abin da ya shafi wannan. Sai daga cikin abin da muke so mai amfani da shi kuma za mu yawaita magana a kai shine kira zuwa ga gwamnati Kan abin da ya shafi tausayawa da jin kan wannan al'umma da ake shugabantansu, musamman abin da ya shafi tsaro, musamman abin da ya shafi wutar lantarki. Yanzu misali, ban dai san ko unguwanninku ba, amma mun unguwanninmu muna fama da matsananciyar wahalar wutar lantarki. Ga Malam Nura ya ce hakkun shi kam yau watansu 6 ba su da wuta a unguwarsu. Ɗazu muke magana, wata 6 ba wutar lantarki. Wani malaminmu da ya yi karatu a ƙasan Turai yake ce musu akwai asibitin da janareto ake tayarwa a yi operation. Suka ce janareto ne, wani irin kasada kenan, ya za a sa janareto? Sai ce to wallahi akwai asibitin da fitilla ake haska operation da kendir. Suka ce ba su yadda ba wallahi. Sai suna cikin tattaunawa, aji ne, sai lecturers ya shigo. Suka ce mishi in an gama lecture zai presentation akan maganar shi. Ana gamawa suka ce ya za a yi dan adam ya rayu ba wuta ta minti 5, ya za a yi bayani, explain. Wallahi mamaki suke, ya za a yi dan adam ya rayu babu wutar lantarki ta minti 5 a rayuwa, ya za a yi dan adam ya rayu, ya bayani yadda za a yi ya rayu. Ya ce ƙarshe kawai dole ya haƙura ya karyata kanshi kawai don ba za su gane ba. To kun ga abin kaman ba'a ba'a, amma dai magana ce ta gaskiya. Wannan ƙasan tamu Allah ya mata arziki mai tarin yawa. Ko ƙasar Saudiya da kake gani ba su fi mu arzikin man fetur ba, ba su fi mu ba. Ƙasar Saudiya ba su fi mu arzikin man fetur ba. Akwai abokinmu Mahmud Amin Al-Amin, Malam Nura ya san shi, Abu Mu'taz. Abu Mu'taz, Malam Nura ya san shi, har gidan shi a Madina sun zauna. Muna tare da shi, ya samu matsala yanzu yana da rashin lafiya ta kidney, ta koda, ana mishi dialysis. Dan nan Najeriya ne amma a Saudiya aka haife shi, to a can yake da zama. Rashin lafiyar shi da ya tashi, ni na zauna na sauka a gidan shi muke magana da shi. Akwai sanda ciwon ya tashi da ya danna waya, waya zaka danna likita ya zo, akwai wayan da zaka danna dan sanda ya zo, akwai wanda zaka danna fire service yan kwana-kwana na wuta su zo. Da likitan ya zo ya gan shi, yana yin irin maganin Islamic medicine shi kan shi, ‘yarsa ma ta iya ba shi ba, yana da ya budurwa da ta goge sosai a wannan. Wallahi da likita ya zo ya gani, kawai sai ya ciro waya ya kira helicopter ta zo ta sauka a layin a ɗauke shi. Sai ce mishi a'a su shiga mota, sai ce a'a bai wuce fa kilomita 1 ba inda za su, kamar daga nan ne ka fita can babban titinmu in yayi nisa. Wallahi wallahi helicopter ya ce a kira, ya ce a'a, likita ya ce sai an kira, ya ce su tafi, sai ce to ga takarda ya sa hannu da sauri, saboda in ya mutu shi yanzu likitan sai an kama shi, saboda a dokan da aka bashi idan rashin lafiya ya kai wannan matakin a jirgi za a sa mutum ba a mota ba. Nan da ne ya sa hannu aka sa shi a mota aka kai shi asibiti. Duk da haka likitan sai da ya ajiyar zuciya, Allah ya kuɓutar da shi, wani bai mutu hannun shi an zo an kama shi ba. Babin da zai baka mamaki, madara ya kawo mana irin laban ɗin nan, ya ce min in sha sannan ya gaya mun menene ina sha, ya ce gwamnati ke siyan mai wannan. Tun da ya samu wannan lalura suka tabbatar takaddan shi na zama a ƙasan janu takadda ce. Wallahi tallahi ya ce 'ya'yan shi ba su biyan kuɗin makaranta, wutan lantarkin gidan shi gwamnati ke biyan mishi, sannan kuma gwamnati na ba shi albashi duk wata tana biyan shi, ba kuma fa ma'aikacin gwamnati ba ne, kawai ya shiga lalura, saboda haka an ware kuɗin taimakon masu lalura. To wannan kasan kuma a ce abin da muke da suke da shi muna da shi, ina shugabanninmu za su sa kansu a gaban Allah ranar alkiyama? Kuma an san hanyar gyaran nan idan har ana so a gyara, saboda idan fitinan ta zo sai mu ga ku ba ta shafan ku sai dai talakawa. Inda da gaske ne me yasa bata ci kowa ba? Inda yau asibitinmu shine asibitocinku sai mu yadda kasan babu. Saboda haka akwai kira mai ƙarfi musamman a Ramadanan nan, akwai laluran wutar lantarki. Ya kamata gwamnati ta tausaya ma wannan al'umma. Akwai gwamnatin da ina ga gwamnatin jihar Niger ce ko waccan shekaran da ta wuce noma abinci suka yi mai tarin yawa. Ramadan na shigowa suka fito da abincin suka karya farashin sa wa mutane, gwamnati ta samu kuɗin shiga, al'umma suka samu sauƙi. To ina sauran jihohinmu da gwamnoninmu da manyan ƙasa da al'umman nan suke jira don ku tausaya musu? Hanyoyi da muke da su, mutane na ta haɗarurruka suna mutuwa. Abin hawa na jama'a, wani wannan mota ƙwara ɗaya da ke haya da ita, Iyalinsa abincinta a kai yake, asibitinta, 'ya'yan shi, makarantarsu, gidan haya da suturan da yake sawa. Wannan motan haya kwara ɗaya da yake kabu kabu da ita, ita ce a hanyar abincinsa. An bar tituna duk a lalace. Yau ya fita ya karya salansa, gobe ya fasa bottom plate, ya dawo ya zauna, an yi haihuwar guzuma, uwar babu, 'ya'yan babu, makarantar babu, kuma duk gwamnati ke da alhakin wannan aiki. Akwai ayyuka a ƙasar nan da yawa an yi alkawarin war haka duk an gama su, har yanzu ba abin da ake yi, ba abin da ake yi. Ga titin Kaduna zuwa Abuja nan, ka je ka kama hanya ka gani. Yau kwana 2 ko 3 da na bi hanyar nan, duk wanda ya bi hanyar nan sai abin da Allah ya yi. Da wuya motar ka ta je ta dawo lafiya lau. Tsammanin ku Allah ba zai tambaye ku akan wannan hakokin ba? Na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ku. Wallahi Allah zai tambaye ku akai. Saboda haka watan Ramadana, tunda wata ne na imani, kuma ku musulmai ne, kuma alhamdulillah ma an ce Muslim Muslim ticket ake yi, to aka ga wa'azin ya kamata ya fi shiga fiye da kowanne. To an zo watan Ramadan kuma bayan Allah suna cikin wahala. Wannan ita ce gaskiyar magana. Malamai da suke tafsiri, muna fatan, muna roƙon alfarma su tuna cewa muryarsu da ake ji murya ce da ke wakiltan wanda ba su da muryar da za a ji su. Saboda haka su yi ƙoƙari su mai da mimbarin tafsirinsu wani dandamali ne na kira zuwa ga Allah, kuma dandamali ne na nema ma al'umma sauƙi, ba su karan kansu kaɗai ba. A duba abin da zai amfani mutane. Idan gwamnati ta yi daidai a yaba, kamar yadda muka faɗa a kasuwan Singa ɗin. Idan kuma an yi ba daidai ba, to a yi haƙuri. Idan mun faɗi abin da aka ji, ita ce kaɗai hanyar da muke iya faɗa, shi yasa muka faɗe ta a haka. Amma a kalli abin da muka faɗa, ba wai mu ɗin ba. Ko muna fata Allah ya ba ku ikon gyarawa. Sai abu na gaba shine masu hannu da shuni, mawadatan cikinmu. Yadda kake ganin wani yana kuka da talauci, wallahi wani yanzu take buɗuwar masa mala, yanzu yake ganin gabansa, kamar yadda ake faɗa. Saboda haka ka sani wannan dukiya da ka taskace, ya kai ɗan uwa musulmi, tabbas akwai ran da za a sa ka a rami kuma ba tare da dukiyan ba. Sutura da kake sawa ta alfarma da kasaita, akwai ran da wani zai wanke ka babu ko sabulu, kuma likafani za a naɗe ka a ciki. Ku yi amfani da dukiyar da Allah ya baku ku taimaki al'umma. Yanzu yau 1 ga watan Ramadan muke, kuma gashi an kusan shan ruwa. Ina muku rantsuwa da Allah, akwai wanda yanzu bai da abin da zai buɗe baki, yana nema fagamniyar me zai ci. Saboda haka azumi kan azumi yake, kuma wasu suna da kame wanda ko roƙo ba za su iya yi ba. Saboda haka masu hannu da shuni, Allah ta'ala ya yabi wasu mutane da yake kasuwanci da su, kuma ya ce kasuwancinsu babu asara a ciki sai dai riba kaɗai. Daga cikinsu ya ambaci masu ciyar da dukiya. Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, Allah ta'ala ce yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke ciyar da dukiya domin Allah, suke tsaye da sallah, Allah ta'ala ce irin waɗannan mutane suna kasuwanci wanda babu faɗuwa babu asara a ciki. To ku yi ƙoƙari da dukiyar da Allah ya baku ku taimaki bayan Allah. Kuma ko da ba kana da shi da yawa ba ne, yau gwangwani biyu kawai za ka iya ƙarawa a cikin tukunyan gidanka. Ƙara gwangwani biyu, ciyarwan wata ɗaya ba zai talautar da kai ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da an ga watan Ramadan mala'iku ne ke yin shela. Na farko zai ce ya bagi alkhairi aqbil, ya kai wanda kake neman alkhairi wurin Allah, wanda kake so kai ma Allah ya maka mai kyau, to kusanto zo kai ma Allah da'a da aiki na ƙwarai, ga dama ta samu, watan Ramadana ya shiga. Wa ya bagi sharri aqsir, ya kai wanda kake nufin yin sharri takaita, kar kai sharri, saboda wannan wata duk wanda ya sharri a ciki to yana ganin sharri mara kyau. Kaga a wannan gaba sai mu kira zuwa ga 'yan kasuwa wurin tausaya ma al'umma su ma. Akwai wani mutum a unguwar Dosa wanda ya wani abu a wancan Ramadana, ni dai wallahi har yanzu ina masa addu'a kuma ina tawassuli da azumin da ke baki na Allah ya mishi albarka. Abin da ya shine noma ya yi malam na wake buhu buhu, ya rinka kawo waken nan mai kyau, sai ya karya farashinsa. Ina ga lokacin ko 1,900 ake sayarwa, ya ce a rinka bashi 800 kawai, 800. Kuma ba za ka auni sama da loka huɗu ba, kar wani ya auna ya je cuci wasu, shi ma ya auna. Don haka in ka zo aka ganka za a siyar ma, in daga nan wani ne za a ba.
Iya wanda za ka cika amfana, wallahi aka yi rinka yi. Kuma ƙarshe kuɗin da ya tara na 800 800 ɗin ma duk sadaka ya yi su. To kaga inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ɗan uwa, aljanna gaske ne, kuma wallahi wuta ma gaske ne. Kuma Allah ya tana dama aljanna mutane, ya tana ma gidan wuta mutane. Dan adam Allah ya bashi zaɓi da daman ya bi hanyar da yake so. Saboda haka watan Ramadana dama ce da ya kamata mu amfani da ita wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da muka yi na kurakurai a baya sai mu ƙoƙarin ganin mun gyara su, waɗanda kuma muke da tabbacin daidai muka yi sai mu ƙoƙari mu ga cewa mun doge a kansu, kuma mu tuna da 'yan uwanmu mabukata mu taimake su daidai gwargwado. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Sauran abubuwan guda uku sanarwa ne. Na farko shine a lokacin fara tafsiri. A bara 4:30 muke farawa. To amma a bana da alamar lokacin ya canza. Ita kanta la'asar ɗin ana faɗa tsaida ta ne na gani 4:15 yau aka tsaida sallah a masallacin nan. To saboda haka insha Allah za mu rinka yin tafsiri ƙarfe 5 saura kwata zuwa 6 saura kwata. Ina ga zai taimaka mana wanda suke nesa da sauran uzurruka su iya yin nan abin da za su ƙarasa kafin a sha ruwa insha Allah. Sannan sai tarawihi da tahajjud insha Allah kamar yadda aka saba, akwai yan uwa da za a dai gabatar in Allah ya yarda. Sai abu na ƙarshe shine neman taimako da muke yi na faɗaɗa da kuma gina masallacin mata da muke da shi. An daɗe ana neman wannan taimako tun bara. Mun yi kyakkyawan zaton Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu kafin wannan Ramadana ɗin. To amma alhamdulillahi ba a faɗi ba, tunda dai an ci gaba an matsa daga inda ake a bara ɗin ba kaman bana ba. Ba mu samu dai mun gina wannan wuri ba har yanzu. Amma Allah ya taimake mu mun ci nasarar wanda ya ce mu nema masa gida mu karɓi nashi, to mun iya samun inda muka ɗan gina ya koma kuma an amshi nashi ɗin, ya zaka fili gaba ɗaya na masallaci ne wannan fili na yamma da kuke gani. Sau da haka muna fatan za mu yi abu biyu ne a bana. Za mu yawaita kiranmu zuwa ga Allah ya sa wani mai rahama, mai jin kan, mai neman yardan Allah ya ji wannan kira, ya zo ya gina mana wannan wuri da muke da buƙata a gina shi. Idan akwai kuma wanda ya san wani da zai iya haɗa mu da shi, to ƙofa a buɗe take a yi mana ishara zuwa gare shi mu tuntuɓe shi. Sai abu na biyu shine za mu yi amfani da kullum a watan Ramadana ɗin mu rinka neman taimako a nan in mun zo namu da za mu rinka tarawa. A bara ba mu yi wannan azancin ba, to amma a bana za mu fara shi kuma daga yau, kuma ni zan buɗe asusun insha Allah. Saboda haka duk in mun zo tafsiri za mu rinka zagawa, abinda muka samu za mu sa shi asusun aikin masallacinmu. Muna fata Allah ta'ala ya ba da iko. A ban haddace account number ɗinmu ba, ya kwanta mun, amma daga yanzu Alhaji Adamu ba zai ƙara kallo na ba bi idnillahi. A karanto mu account ɗin in faɗa saboda mutanen media. 00 18 85 544. To ai kaji, mu dawo farko. A farko za ka dawo. 00 18 85 44 93, Jaiz Bank. Suna kuma za ga sunan masallaci ne insha Allah ta'ala. Yan uwa, Allah ta'ala ya mana gamdakatar. A tare da mu akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Malam Nuruddin Abu Abdurrahman. Don haka za mu karanta abin da ya sawaka ne a cikin inda za mu tashi insha Allah ta'ala, sai mu bashi dama na sauran mintuna, tunda dama duk yawanci ranar farko daman ana yin shimfiɗa ne ya zamto cewa dai an san cewa an fara tafsiri insha Allah ta'ala. Za mu tashi aya ta 233 a cikin suratul Baqara. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين أراد أن يتم الرضاعة.
Nafsun.
لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتموهن بالمعروف.
Ma ataytum bil ma'ruf.
فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wannan aya ta 233, idan ba ku manta ba, a bara mun bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara ba zai gushe ba yana kawo mana hukunce-hukunce har sai ya kawo ayoyin da suka yi magana a kan hukunce-hukunce kimanin 40 ko 42. In wanda suke kidaya a bara ba su manta ba, wannan ita ce hukunci asalin wato ta 26 wanda Allah ta'ala ya kawo daga farkon fara tafsirin wannan sura. Kuma hukunci ne da Allah zai magana akan ar-rada'atu wal hadana, ma'ana shayarwa da kuma raino, ya hukuncinsa yake a cikin musulunci. Wannan sura, suratul Baqara, asalin ta bijiro da abubuwa da dama. Na farko wanda suka shafi iyakance alaƙa tsakanin al'umman musulmi da al'umman da ba na musulmi ba. A baya mun ji abin da ya shafi hukuncin mu'amalar musulmi da wanda suke kafirai ko mushrikai makiya addinin musulunci, waɗanda suke fitinan musulmi a cikin addininsu, suke kuma hana musulmi yin addini, suke sha makance tsakaninsu da yada addinin musulunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala mun ji a cikin aya ta 193 Allah ta'ala ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Mun wuce wannan hukuncin a baya, inda Allah ta'ala ya nuna idan an hana musulmi sakat bayan da suka iya kuma ba su da mafita in banda su kwaci kansu, Allah ce to su kwaci kansu din, haka shine daidai. Daga bisani sai Allah ta'ala kuma ya ƙara kawo ayoyi waɗanda suka magance wasu ɓangaren cututtuka ta al'umma wanda suke cutar da society na al'umman musulmi, ma'ana al'umman da musulmi suke rayuwa a ciki, wanda wannan zunubi ko wannan abu idan an bar shi, shi kuma ba kafiran ba, a musulman ma sai ya cutar da su. Shine Allah ta'ala ya magana kan hukuncin alhamru wal maisir, abin da ya shafi shan giya. Kaga wanda ya sha giya zai iya zuwa ya halaka kanshi ko ya halaka waninsa wanda bai ji ba bai gani ba. Haka nan caca, idan mutum yana caca, ko da shi jikinsa lafiya lau ba kamar na ɗan giya ba, to zai kuma haifar da ƙiyayya a cikin al'umma musulmi da hasada. Dan duk wanda ya sa dukiyarsa wani ya cinye ta a caca, kai ka san ba zai taɓa ƙaunar wanda ya cinye dukiyar tasa ba. Kullum fatansa shine musiba ya same shi, tunda shi ma ya ciye masa dukiyarsa. To shine wannan sura ta zo ta magance wannan. Sannan Allah ta'ala a baya, in ba ku manta ba, ya magance mana matsala da hukuncin zakkewa mata alhalin suna cikin jinin al'ada. Shine wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wannan hukunci da Allah yayi yana daga cikin abin da muka shuɗe a baya. Wai ina ɗan muku tariya ne kaɗan kafin mu tashi daga inda wannan ayan za ku fahimci asalin dalilin tashinta. Sannan daga bisani suratul Baqara ta zo ta yi magana akan magance matsala ta abin da ya shafi family, usra kenan, abin da ya shafi gida. Musulunci ya zo ya yi magana akan a gyara gidaje, a zamto mutanen kirki, Idan za a yi aure, a tabbatar an auro ta gari. Don a wannan sura ne Allah ya fara zaɓa ma maza irin matan da yake so su aura, ya kuma zaɓa ma matan musulmi muminai irin mazajen da suke so ya aura su aura afwan, wanda daga ciki Allah ta'ala ya nuna cewa kadda ɗai su auri wanda yake ba musulmi ba ne, domin Allah baya son a wanzar da kafirci a doron ƙasa. Shine ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Da ɗai kai mumini kar ka auri wadda take mushrika kafira har sai idan ta yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan Allah ta'ala bayan an gama ɗaura auren, in ba ku manta ba, ayoyi na ƙarshe-ƙarshe da muka karanta a bara, su kuma sai suka zo suka ambaci abin da ya shafi rayuwar auratayya ɗin da saki idan ya faru, ya ya kamata a yi saki, me ake ma wanda aka sake ta, ita ma kuma me ya kamata ta yi, duk mun yi su. Da maganan hul'i shi ma mun yi magana, mun yi magana akan kome ma, wanda in ba ku manta ba mun faɗi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wani ya rinka auren asalin wato ‘yar uwansa yana sakinta. A jahiliya sai mutum ya auri mace sau 100, sai ya saki mace sau 100 tsakanin kwana 2, ya maida ta ya ce a sake sakinta. In ya ga aljihunsa ya kasa ba kuɗi ya ce ta tafi gidansu, in ya ɗan samu naira ya ce ya dawo da ita. Kaga wannan duk ba abu ne mai biya ba. Shine Allah ta'ala ya zo yi ma abin iyaka, ya taka birki, ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To wannan da muka ji, sai Allah ta'ala kuma ya zo yi magana akan wannan aya wanda yanzu take tare da mu wanda aka karanta, shine magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen shayarwa da kuma abin da ya shafi raino idan an danganta shi da mace wanda aka sake ta. Idan aka auri mace ta haihu, raino dai dama Allah zai faɗa mana ayan mun fassara za mu ji shayarwa kai afwan ba raino ba, shekara 2 ne ƙurewarsa. To a wannan tsakani idan ba a kai shekara 2 ba, ko in an cika ana ƙasa da shekara 2 sai aure ya mutu, wane ne zai riƙe ɗa ko wane ne zai riƙe ɗiya? To shine Allah ta'ala zai mana bayani a ciki akan idan an samu saɓani da kuma idan an zo ma sun yi yarjejeniya su ma'auratan da nufin cewa asalin wato gashi za sun yarda wani ya shayar musu da ɗiyar da suka haifa, shi ma ya abin zai kasance. Shi ne Allah ta'ala ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilai, kuma iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu ne tsawon shekaru 2 cikakku, shekara 2 cikakku. Wannan sai ya nuna shayarwa ba zai taɓa wuce shekara 2 ba, daga abin da ya shekara 2 ne zuwa ƙasa. Yaushe ne ake iya yaye yaro kafin shekara 2? Allah ta'ala ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ya nufin ya cika wa'adi na shayarwa. Ashe kaga ga wanda ya nufi ya nuna an ba da zaɓi, zai iya yiwuwa a yaye yaro kafin ya cika shekara 2, duba da maslaha. Wani lokaci maslahan shi yaron a karan kanshi, la'alla likitoci sun duba wani abu game da shi suna ganin yaye shi shine maslaha, to wannan ya halasta a yaye shi ko bai kai shekara 2 ba. Sannan kuma ko sun duba maslahan ita mahaifiya, kila la'alla wani juna biyun ya shiga kafin asalin wato shi wannan ɗayan yaron a yaye shi, wanda in an ci gaba a haka ita mahaifiyar za ta tagayyara, za ta cutu, wanda yake cutarwa mabayyani ko mai ma halakarwa, ko kuma dai wani abu wanda shari'a bata kore ba, amma ba irin uzuri irin wanda yake na 'yan boko ba, na 'yan zamani. Yanzu wata za ta ce maka ita ba ta son ta shayar ne saboda kar ta tsufa da wuri. Kuna jin wannan ko ba ku ji? Kukan ci karo da shi ko ba ku cin karo da shi, Malam Umar? Ana cin karo da shi. To amma ta manta ita fa mahaifiyarta wankan dalbejiya aka yi mata, haka aka fyaɗi mahaifiyarta da tsumagiyan dalbejiya, hayaƙi na fita ta windo, ko wayyo Allah ba ta cewa, kuma ta fito kyarkyar da nagartanta, shekaranta 60 amma ka ɗauka 'yar 38 ne. Ke ko gashi nan da uban make up da wani abun nan can nan can ya tsufa, goshin ki fari tas, kumatun ki ja kaman an kosai ya ƙone, ƙasan haɓanki kuma gashi wani baki-baki duk tabo-tabo, 3 in 1. An je a yi bature an kasa.
Amma mahaifiyarki ɗin ta rayu ita caccagas, kuma an aurar da ita tun tana shekara 13 ko shekara 12, ba ta taɓa yaji ba har ta shekara 60 kuma ta mutu a ɗakin miji. Amma ke yau aure shekaranki 22, aurenki 7, duk bayan shekara 1.5 sai kin canza miji. To kauce ma shari'a ne wannan, shi yake janyo irin waɗannan musibu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce liman arada an yutimma rada'a wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Allah ta'ala ya ce kuma wajibi ne akan wanda aka yi wa haihuwa ciyarwa da su mata masu shayarwa da yi musu tufafi ta hanyar da aka saba. Ko mutum ya rabu da mace, idan akwai ɗanta a tare da shi, wajibi ne ya ciyar da ita, don ita ma ciyar da ɗansa take, ɗansa ne, nauyin a wuyansa yake. Kai asali a babin kyautatawa yana da kyau idan Allah ta'ala ya baka dama kana da iyali, to in ta haihu ka ɗan yi mata albashi na shayarwa, ko da ba ko da yaushe ba, ko kuma ko da ba mai yawa ba, saboda yana da daɗi. Zan faɗi wani abu bisa munasaba saboda ku gane gaskiyan abin da nake faɗa da amfanin shi. Idan na tashi a kujerar nan yanzu, Malam Nura ne zai zauna insha Allah 'yan mintuna, ga Malam Umar ma ya zo. Malam Nura da zai zauna a nan ya muku magana, iyalinsa ɗalibar mu ce. Mu dama duk matanmu na farko ɗalibanmu ne, shi yasa ko yaji ba su taɓa yi ba. Da kin motsi mu sauko Baƙara, in kin ƙara gaba mu tafi Ali Imran, in kika yi taurin kai mu karanta Tauba. Kin san Tauba ko bismillah babu, kuma kowaye babanki dole ki saurare mu. To wallahi duk galibi Malam Kabiru na mu nan duk ɗalibanmu muka aura, malam duk su muka aura, kuma alhamdulillahi mun girbi abin alkhairi, alhamdulillah. To saboda haka Malam Nura gashi na a zaune, da iyalin shi ta rasu mu muka kimtsa duk abin da aka yi na iyalinsa ta rasu ta farko, Allah ya ji kanta da rahama. Ita ma kanwan abokinmu ne kuma amininmu. To ana zuwa mun zo za mu yi maganar rabon gadonta, Malam Nura gashi yanzu Allah ya sa yana nan, shi zai zo. Na san ba zai iya maganan ba, amma dai ni zan faɗa muku saboda darasi. Iyalinsa da muka zo rabon gado ya ciro wasu kuɗi ya bani, ya ce wannan nata ne. Na ce daga ɗaki? Ya ce a na menene? Ya ce tun da ta haihu ya mata albashi duk wata yana biyanta. To yanzu ta rasu bai biya ta na wata 1 ko wata 2 ba, yana so a sa kuɗi a cikin gadon ta araba. Kun fahimci magana? To wannan dan Allah ba darasi ba ne? Darasi ne babba. To saboda haka Allah ta'ala ya ce kai ne namiji zaka shayar da su kuma kai zaka tufatar. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba a dora wa rai abin da ba zai iya ba. Allah ta'ala ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Sai Allah ya zo ya balansin, ya ce ba a dora wa rai abin da ba zai iya ba, kar a cutar da uwa saboda ɗanta, haka ma kar a cutar da uba saboda ɗansa. Ita ma mace kar ta zo wata da an sake ta shikenan duk tsinuwan duniyan nan gara Fir'auna da kai. Wani malamin mu ya rasu, babban malami ne a jihar nan, Allah ji kansa da rahama, malami ne babba wallahi. Allah ya bashi ilimi, ya rubuce rubuce masu yawa. Wani malamin mu shi ma malamin mu ne, an nuno shi a Annu TV yana karatu, kawai sai jo wata mata ta ce bakin munafiki la'anan ne, da ba a san asalin balbela ba da ta ce daga Misira take. Ai wallahi ta ce kai gara kafiri da malamin. Ya ce kanshi ya ɗaure. Bayan Allah ki ji tsoron Allah, ta ce yana cikin jin tsoron Allah, baka san shi bane, baka san shi bane. Sai ya shiru. Daga baya ce da Allah ita ba za ka ce ai matan shi ne da ya sake ta. Na ce a to no wonder za ta faɗi ma abin da ya fi wannan. Ai in kana neman masharranci to ka samu wanda ya taɓa sakin mace a wurin mata. Hatta ya su kishi suke, ko da wancan fa balbala mai bala'i take yi, to a wurin su dai kawai kai baka da haƙuri, kai baka kyauta ba. To ana balansin ne, ana tausasa maza, ana tausasa mata. Shine Allah ta'ala ya ce kar a cutar da uwa, kada a cutar da ɗa, shi ma uba ɗin. Kada mace ta zo ta ce ita ba za ta shayar mai da ɗa ba saboda ita za ta zama tsohuwa da wuri. Shin wai kun san cewa ma mata yanzu sukan zaɓi maimakon su haihu ko za su iya haihuwa gara a yanka su a yi musu CS? Kun san da wannan? Yawwa, in ba ku sani ba ku tambayi likitoci, za su gaskata abin da na faɗa muku. Na ji kai ma ka gani ko? Yawwa, ba ɗaya ba ni na gani. Akwai wanda ma ta kira ni take mun fatawa. Na ce wannan fatawar naki ban da amsanta, kuma kar ki ƙara kira na, saboda fatawar da za ta biyo baya ba ta da daɗi.
Kawai ki je ki samu wanda ya miki, kawai ki nemi fatawarsa. Amma na rainin hankali, wai ba ta so ta tsufa da wuri, ba ta son kaza, ba ta son kaza. Musamman wanda suka fito daga ɗan Abuja, Abujan can, ni dai su suka fiye wannan magana. Kuma ko kin ki ko kin tsufa, Malam Nura, yawa ya haƙuri, kai mutumin Abuja ne, ba dukan ku ba. Suna yi ne wallahi. Wata fatawan ba zan iya faɗin ta ba, amma abin da suke yi ni akwai tambayar da aka yi min, har hotunan su sai da aka ɗauko aka ce za a turo, na ce ba na buƙata, ko bar mu kawai mai wa'azin mu. Allah ya sa sun ji shi kenan. In ba su ji ba, mai amfanin ka gabar na kuma? To saboda haka a ƙarshe dai yan uwa, Allah ta'ala ya ce fa in arada fi wa alal warith mithlu dhalik. Haka nan wanda zai ci gadon da shi ma makamancin haka. Idan aka saki mace sai wanda ya sake ta ya rasu, to wanda zai ci gadon wannan ɗan a yanzu shi zai ciyar da ɗan da uwar da asalin wato ya zamto cewa an bar mata wannan ɗaɗin. Shi yasa Allah ta'ala ce wa alal warithi mithlu dhalik. Wanda yayi nufin wanda ke da gado shi ma haka zai ciyar idan har ya zamto cewan asalin wato miji ya rasu wanda shine uban ɗaɗin. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan su biyun, ma'ana su ma'aurata, ko da an rabu ko kuma auren na nan, idan su biyun suka yi nufin yaye ɗan bisa yarjejeniya da shawara da junansu, to babu laifi a kansu. Idan suka yi shawara, wannan yaron ya yi wayo, shekara 1 yana cin abinci, yana makansa komai, ya ma fi sa abincin fiye da shayarwa, shekara 1 da wata 3 ko da wata 4, ga shi ke kuma ɗawainiya yana miki yawa da sauransu. Wata in ta shayar ta jinga jin yunwa kenan, wata in ta shayar hajjiri take gani. To yanzu me abin yi? Shikenan, ina ga kiyaye shi, sai a rinka zuwa Sultan Road ko Alkali Road ana siyo mai madaran gwangwani. Amma fa ku sani, in ya taso yana kiru da ido yana share ku, to ku ne ba ku shayar da shi ba. Saboda yana daga cikin abin da ke haifar da rashin tarbiyya, in ji malaman tarbiyya, rashin shayar da yaro cikakken shayarwa. Shine sai mutum ya taso da yaro ya ga yana halin aladu, to ya sha gwangwani malam ɗan Ingila, dole al'amari ya canza. Ya sha nan, ba zan faɗi kamfani ba, kar su kai ni kotu, sai haƙuri. Ya sha wancan dai abin wanda ake narkawa, wanda mu musulunci ma bai halasta shi ba. To amma sai ka ga yaro ya taso shikenan ba addini ba kaza. Tun farko ne da Allah ya ce a shayar, akwai hikima a ciki. Saboda haka dai a ƙarshe Allah ta'ala yake cewa bayan sun shawara, to babu laifi. Kuma idan kun yi nufin newa wa 'ya'yanku mai shayarwa, wannan shine hukunci na uku, ya halasta ku samu wata ta shayar da 'ya'ya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mata biyu suka shayar da shi. Wa zai kawo mana sunayensu duka? Na san ɗaya dai sananniya ce. Wace ce? Suwaibatul wace? Aslamiya. Allah ya maka albarka. Ai na ɗauka Ronaldo da zuwa sunan shi, ban ma sayan ƙwallon yanzu ba. Su waɗancan suna Ronaldo na raye ma kuwa? Ba suna nan? Wai lallai ka wannan su musulunta kawai su huta, sun daɗe suna yi in dai har suna raye. Eh, ka san wani hatta kuɗin takalmin shi ya sani, ya ce wannan takalmin ɗan kaza ne, amma an zo tarihin annabin Allah bai sani ba. To kaga ya nuna ɗan bushiya daidai muke. Allah ya muku albarka. Ta biyu ita ce Halimatu Sadiya ko? To kun ga wannan shayarwan ana so in za a shayar da ɗa a samu mace wanda take ta gari, wanda wannan ɗan in ya zama kamanta ba aibi ba ne. Ka san idan za ka yi aure, ka auri matan da in aka ce ɗiyarka ce za ka yi alfahari. In za ki aure, ki auri mijin nan aka ce ɗanki ne shi, za ki alfahari a ce wannan ɗanki ne. Idan kai shakka aka haka, to je ka canza layi malam, baka dace ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Gaskiya ne kamata mu takaita. Insha Allah ta'ala zan ba da dama kamar yadda na faɗa, akwai 'yan uwa da Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdurrahman, zan ba shi dama, duk da na je na tauye lokacin ban lura ba, sai kuma in ya kammala insha Allah sai dan uwa Malam Umar shi ma Allah ya masa isowa, sai mu ba su sauran mintuna a inda suka takaita, kuma a nan za mu takaita insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah za mu rinka fara tafsiri ne ƙarfe 4 5 saura kwata, za kuma mu rinka gamawa 6 saura kwata insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Malam Nura, bismillah.